نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam.
Ci gaba da karatunmu a cikin littafin Alfiqhul Muyassar. Wannan shine darasinmu na shida a wannan littafi insha Allah ta'ala. Muna cikin babi na uku, babi da yake magana akan biyan buƙata da laddubansa. An ce biyan buƙata, ma'ana ana nufin bawali da bayi. Za mu tashi a matsala ta uku a ƙarƙashin wannan babi na uku. Maluman Allah ya musu rahama suka ce al-mas'alatu thalitha, mas'ala ta uku, ma yusannu fi'luhu li dakhilil khala, abin da aka sunnanta wa mai shiga bayan gida. Wanda zai shiga bayan gida akwai abubuwan da aka sunnanta masa ya kiyaye. Da aka suka ce yusannu li dakhilil khala qawlu bismillahi allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. An sunnanta ma wanda zai shiga bayan gida ya ce bismillahi allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Bismillahi, da sunan Allah, allahumma ya Allah, inni a'udhu bika, lallai ni ina neman tsarinka, min al-khubuthi, daga mazajen aljanu, wal khaba'ith, da kuma matayen aljanu ko shedanu. Ma'ana an sunnanta ma wanda zai shiga bayi yayi wannan addu'a domin shedanu suna tattara a wuraren kazanta. Kamar yadda ka sani, za su iya cutar da kai ta ɓangaren lafiyanka, sannan za su iya cutar da kai ta ɓangaren addininka. Don haka sai aka sunnanta yin wannan addu'a ɗin. Cutar da kai ta ɓangaren lafiya, suna iya shafanka, kamar yadda muke ji a cewa ne yana da aljani, wane yana da kaza, yana da bugun aljanu, masu da ake cewa. Na'am, wannan ya tabbata da nassin Alkur'ani cewa akwai masu, akwai shafan aljanu ko bugun aljanu. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce alladhina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Wa'inda suke cin riba ranar tashin alkiyama ba za su tashi ba sai face kamar yadda wanda ainihin wato aljanu suke bugansa. Don haka zai dinga irin wannan ainihin wato sira na bugun aljanu. Don haka kenan Allah tabaraka wa ta'ala kuma ya ba da misali ne da abin da mutane suka sani. Me mutane suka sani? Laraba sun san cewa akwai masu, akwai bugun aljanu. Don haka sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ba su misali. Inda a ce babu bugun aljanu, da Allah tabaraka wa ta'ala bai zai ba Larabawa misali da abin da yake faruwa a duniya kuma ba su san shi ba kwata-kwata. A ce ba su san shi ba a wancan lokacin, mu ma har yanzu ba mu sani ba. Babu irin wannan misalin a cikin Alkur'ani. Ko da abin bai bayyana ba a farkon lokaci, to zamani yana zuwa, idan yana da alaka da bincike ne na kimiyya, to za ka ga bincike kuma na kimiyya ya tabbatar a ainihin ƙarshen lokaci. Amma wannan ba shi da alaka da abin da ya shafi ainihin bincike na kimiyya. Don haka wannan ya tabbata. Haka nan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shi ma ya tabbatar a cikin nassi na ainihin hadisi ingantacce, kamar yadda manzon Allah ya faɗa a wani hadisi da ainihin wato wani aljanu suka shiga jikin wani, manzon Allah yake ce masa ukhruj ya aduwallah, ka fita ya kai maƙiyin Allah ko abokin gaban Allah. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma ya tabbatar.
Don haka wanda ya yi sakaci da irin wa'innan addu'o'i kuma yake zuwa wuraren ƙazanta, to yana cikin barazana na yiwuwan ainihin wato aljanu su iya shafansa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kare. Haka nan za su iya cutar da mutum ta fuskar addininsa, ta yadda mutum ya zama sun sanya mai wasuwasi da garaje da gaggawa tun bai gama tsantsana bawalinsa ba, ko kuma bai ainihin wato yi tsarki yadda ya dace ba, sai su sanya mai wasuwasi akan wani abu a waje ya yi gaggawan fita. Bayan ya tashi kuma sai bawali ya zama cewa yana ainihin wato saukan masa a suturansa, yana taɓa jikinsa, ko in ba haya ne shi ma abu makamancin haka, ko kuma yana yin tartsatsin yana dawo masa. Kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa irin masu haka wanda ba sa tsayawa su tsantsane ainihin bawalinsu su yi tsarki mai kyau, to wa'innan sukan samu azaban Allah tun daga kabari kafin ma tashin alkiyama. Kamar yadda ya tabbata a hadithi, wata ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita tare da sahabbansa, sai ya ga wasu kaburbura guda biyu, sai ya gaya masahabbai yake cewa innahuma la yu'adhiban, ma'abota wa'innan kaburburan ana azabtar da su yanzu, wama yu'adhibani fi kabir, ba akan wani abu mai girma ake musu azaba ba, wani abu ne wanda yake ainihin mai sauƙi da yawan mutane suna iya fadawa cikinsa. Manzon Allah sai ya ce amma ahaduhuma fa kana la yastatiru ko la yastatiru min al-bawl, ɗaya daga cikin su baya kukuta daga fitsarinsa, to wannan yasa ake mai azaba tun daga kabari. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sauwake. Don haka kenan wannan addu'a yana da muhimmanci ƙwarai da gaske a haddace kuma a dinga yi a koyar da iyalai. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Maluman suka ce wa inda intihai wal khuruji, yayin da mutum ya ƙare biyan buƙatansa a bayi, a ban ɗaki, wal khuruji, da lokacin da zai fita, nan kuma an sunnanta masa faɗin cewa ghufranak, neman gafaranka ya Allah. Kana iya samun ka a zama an samu tafsiri, an samu rashin ainihin kiyaye abin da ya kamata a kiyaye a lokacin da ake biyan buƙata, to da ikon Allah lokacin da mutum zai fita sai nemi gafaran Allah akan tafsirin da aka samu ainihin wato daga wurinsa yayin biyan buƙata. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Suka ci gaba da cewa wa taqdimu rijlihi al-yusra, haka nan an sunnanta ma wanda ya shiga bayi ya gabatar da kafansa na hagu a lokacin da zai shiga, ya gabatar da kafansa na hagu inda dukhuli, yayin shiga, wal yumna inda al-khuruj, da kuma hagu yayin fita. Ya tabbata a hadithi wadda na Aisha ta rawaito, take cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yu'jibuhu tayammun fi tanaqulihi wa tarajjulihi wa fi sha'nihi kullihi. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance damantawa yana kayatar da shi lokacin da zai yi abu, dukkanin wani abu mai ɗaukaka, wani abu mai daraja, to manzon Allah yakan gabatar da dama. Wurin abin da yake na ƙasƙanci da ƙazanta kuma manzon Allah yana gabatar da hagu. Don haka idan ka duba da wajen banɗaki da cikin banɗaki, wanne ya fi daraja? Waje ya fi tsarki, ciki kuma ya fi ƙazanta. Don haka yayin shiga manzon Allah sai ya gabatar da hagu, amma fitowa zai bar wurin najasa ne da wuri mai hatsari zuwa wuri da ya fi aminci. Don haka sai ya gabatar da kafan dama yayin fita. Don haka wannan shine ainihin wato fa'ida kamar yadda maluma suka yi ainihin wato bayani. Wallahu ta'ala alam. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Sai a gaba suke cewa wa alla yakshifu auratahu hatta yadnuwa min al-ardi. Haka nan kuma kada ya bayyana, ya kware tsiraicinsa, ya bayyana tsiraicinsa hatta yadnuwa min al-ard, har sai ya kai dab da ƙasa tukunna. Ma'ana kada mutum ya zamo kawai yana tsaye zai kama ruwa ko zai yi bayi, tun daga tsayin kawai mutum ya ɗaga rigansa, ya kwance wandonsa, ya saki ainihin wato a suturansa, ya ɗaga suturansa. A'a, sai ya yi ƙasa, ya je dab da ƙasa tukunna sai ya ainihin wato kwaye suturansa. Saboda ganin al'aura wani abu ne wanda yake mai hatsari, wanda ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi yake cewa la'ana Allahu an-nazira wal manzura ilayhi.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya la'anci mai gani da kuma wanda ainihin wato ake nuna masa. Don haka wannan duka yana daga cikin abu, shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kiyaye wannan tsiraici. Wani abu ne wanda yake mai matuƙar muhimmanci a musulunci, ya ba shi kulawa ƙwarai da gaske. Don haka shi yasa ake so mutum ya kiyaye hatta lokacin biyan buƙata. Wa idza kana fil fada'i yustahabbu lahu al-ibti'ad wal istitaru hatta la yura. Suka ce wa idza kana fil fada, amma idan ya kasance a wuri ne wanda yake sarari ko a sahara, wuri wanda yake fili ne, to yustahabbu lahu al-ibti'ad, an so masa ya ainihin wato nesanta, ya nesanci mutane, walistitar, sa'an nan kuma ya sha makance kansa ko ya sanya kariya tsakaninsa da ainihin wato da mutanen da ka iya ganinsa, hatta la yura, har ya zamo ba a ganinsa. Wannan abin da ake buƙata idan mutum zai biya buƙata, to yayi ƙoƙari ya keɓance kansa, kada ya a wurin da ainihin wato mutane za su iya ganinsa. Wa adillatu zalika, dalilan haka, kulluhu gaba ɗaya, hadithu Jabir, suka ce hadisin Jabir bin Abdullahi radiyallahu anhu, Allah ya ƙara da a gare shi, qala, ya ce: kharajna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam fi safarin, wa kana rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam la ya'ti al-baraza hatta yataghayyaba fala yura. Wannan hadithi Abu Dawud ya rawaito da Ibn Majah, lafazin da Ibn Majah ne da isnadi wanda yake ingantacce. Na'am. Ma'anar hadisin, Jabir dan Abdullahi yake cewa kharajna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam fi safari, wata ran mun fita tare da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi a wata tafiya. Wa kana rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, kuma manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance la ya'ti al-buraza, baya zuwa ainihin wato bayi. Kalmar buraz asalinsa shine khala, bayan abin, bayan gari. To amma saboda Larabawa galibi da ba sa amfani da ainihin wato makewayi wadda aka kewaye shi haka, sai dai a je daji. To yau da gobe sai ya zamo abin da ake fitarwa idan aka je bayan gari din, aka je bayan gari, to sai ya zama aka samu abun sunan bayan gari. Kamar yadda Malam Bahaushe shi ma haka yake, bayan gari aka ce, amma bayan gari wajen gari ma'ana, amma sai ya zama cewa tutu da ake yi kashi sai aka mayar da shi sunan bayan gari. Na'am, haka Larabawa suna abin da ya faru. Da haka manzan Allah ya kasance baya zuwa bayan gari hatta ya taghayyaba, har sai ya ɓuya, fala yura, ya zamo ba a ganinsa. Wannan shine wato manzan Allah ya gabatar da hakan a aikace kenan a wannan hadisin. Wa hadithu Ali, da hadisin Sayyidina Ali radiyallahu anhu, Allah ya kare da a gare shi, qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce: sitru ma bainal jinni wa awrati bani Adam idza dakhala al-khala'a an yaqula bismillah. Manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yake cewa kariya tsakanin aljanu da al'auran bani Adam, mutane kenan, idza dakhala al-khala, idan mutum ya shiga ban daki, shine an yaqula bismillah, ya ce bismillah. Shi yasa a hadisin baya da muka karanta a baya suka ce an sunnanta ma mutum ya ce bismillahi, sai kuma a kawo Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Na dan haka faɗin bismillahi, amfanin da zai maka daga ciki bayan neman taimakon Allah shine Allah Tabaraka wa ta'ala zai hana ma shedanu ganin al'auranka. Wannan yana da mahimmanci kenan ƙwarai da gaske. Kenan idan ka fahimci wannan hadisin, zaka gane cewa ba kawai mutum ɗan adam ake suturce ma al'aura ba kawai. Kada ka ainihin wato je bayan gari, kila wurin da kake tunanin ba kowa, ka ce ai a nan ne kai tunanin ka cewa a idan mutane ne aka ce kada ka tuɓe ainihin kayan ka sai ka yi kusa da ƙasa saboda ganin idan mutane. Yanzu ko ba mutane, don haka za ka iya tuɓe suturan ka tun a tsaye. Hatta su shaidanun ma ana buƙata ka suturci al'auran ka ga barin ganin su.
Don haka kenan sai ka faɗi haka, kuma sai mutum ya duka ƙasan kafin ya cire ainihin wato suturansa. Duk lokacin da mutum ya yi haka da nufin sadar da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zai samu ladan aiwatar da sunan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Hadisi na uku da suka kawo da yake nuna dalili akan haka, suka ce wa hadithu Anasin radiyallahu anhu, da hadisin Anas, Allah ya kare da a gare shi, yake cewa kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam idza dakhala al-khala'a qala. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance in zai shiga ban daki to yakan ce Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Ya Allah, ina neman tsarinka daga mazan shedanu da matayensu. Kenan kaga hadisin da ya kawo, hadisi na farko na can baya, hadisin Sayyidina Aliyu, shi ya maganar bismillah yana suturci al'auran ɗan adam ga barin ganin shedanu. Hadisi na biyu kuma addu'an Allahumma inni a'udhu bika, kuma wannan ya zo daga hadisin Anas. Dan haka sai suka hada abu guda biyu kenan, sunnoni guda biyu ne a haɗe. Ka ce bismillah din, sa'an nan ka kawo wannan. Ba hadisi ɗaya ya kawo su a haɗe ba, hadisi ne na Ali bin Abi Talib da kuma Anas bin Malik radiyallahu anhuma. Na'am. Hadisi na ƙarshe da suka kawo akan bayani akan sunnoni da aka sunnanta ma mai shiga ban ɗaki shine hadisin na Aisha, Allah ya ƙare da a gare ta, hadisin da Abu Dawud da Imam Tirmidhi suka rawaito. Imam Al-Albani ya inganta hadisin a Sahihul Jami. Shine yake cewa kana sallallahu alaihi wa sallam idza kharaja min al-khala qala ghufrana. Manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance idan ya fita daga ban ɗaki to yakan ce ghufranak, neman gafaranka ya Allah. Na'am. Okay, akwai ƙarin hadisi ko? Na'am. Hadisin Abdullahi dan Umar, hadisin Abdullahi dan da kuma al-khubuth. Mu je matsala ta gaba.
Na'am.
Al-mas'alatu rabi'a, mas'ala ta huɗu, ma yahrumu fi'luhu ala man arada qada al-hajati. Ma yahrumu fi'luhu, abin da aikata su ya haramta, ala man arada qada al-haja, akan wanda yayi nufin biyan buƙata. Mutumin da ya nufin biyan buƙata akwai abubuwa kuma da aka haramta masa. Wancan da muka fita mas'ala ta uku aka sunnanta masa ya aikata, wannan kuma suka ce aka haramta masa ya aikata. Abu na suke cewa ya harumul baulu fil ma'ir rakid, ya harumu albaulu fil ma'ir rakid, ya haramta yin bawali a ruwa wanda yake tsayayye. Alma'ur rakid shine tsayayyen ruwa wanda baya gudu, alladhi la yajri kenan. An haramta, sai suka ce ya harumu, ya haramta. Idan aka ce ya haramta kenan in mutum ya aikata ya cancanci mai uquba. Na'am. Li hadithi Jabir an Nabi sallallahu alaihi wasallam, saboda hadisin Jabir Allah ya ƙara da a gare shi, annahu naha anil bawl fil ma'ir rakid, cewa lallai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya yi hani game da yin fitsari a ruwa wanda yake tsayayye. Hadisi ne wanda muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, wala yumsiku dhakarahu bi yaminihi wa huwa yabul. Sa'annan kada ya riƙe al'auransa da hannunsa na dama alhali yana bawali. Wanda yake bawali an haramta masa, an hana shi ya riƙe al'auransa da hannun dama a lokacin da yake yin bawali. Abu na uku, wala yastanji biha, kada kuma ya yi tsarki da hannunsa na dama, shi ma an hana shi. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, saboda hadisin, saboda faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi muttafaqun alaihi wanda Bukhari da Muslim suka rawaito, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce idza bala ahadukum, idan ɗayan ku zai yi bawali, fala ya'khudanna dhakarahu bi yamini, da ɗaya da ɗai kada ya sake. Sai aka ce fala, An kawo wannan na hani, sai aka sake kawo nunu tauki na ƙarfafa zance. Fala ya akhudanna, da ɗai kada ya sake ya riƙe abun nan zakarahu, al'auransa, biyaminihi, da hannunsa na dama, wala yastanji biyaminihi, haka nan kada ya yi istinja'i da hannunsa na dama. Jan mun faɗi ma'anar istinja'i shine me muka ce? Tsarkin ruwa. Na'am. Abu na gaba da aka sake haramtawa, maluman Allah ya musu rahama suka ce wa yahrumu alaihi al-bawl, wa yahrumu alaihi al-bawl aw al-gha'itu fi at-tariqi. Ya haramta a gare shi, shi wanda zai biya bukatarsa, yayi bawali ko kuma yayi ba haya fi tariqi, a hanya, hanyar mutane. Haramun ne ka zo ka tarar da hanyar mutane ka je ka yi musu bawali ko ka yi musu ba haya a kan hanyarsu. Aw fi dhilli, ko kuma a inuwa, inuwar da mutane ke amfana da shi, ka je ka samu inuwa ko mutum ya tsuguna ya biya bukatarsa a nan, wannan ma haramun ne. Manzon Allah har yayi narkon azaba akan haka. Na aw fil hada'iqil amma, ko kuma a lambu na ainihin wato na mutane, lambu da mutane ke zuwa su ainihin wato dan huta ko su ci abin amfanin da ke ciki. Kawai ka je ka samu wurin da mutane ke shiga, ainihin wato mutum ya je biya buƙata, wannan ma an haramta a haka. Aw tahta shajaratin muthmira, ko ƙarshen bishiya wacce take mai ƴaƴa, mai yin ƴaƴa, muthmira wacce take yin ƴaƴan abin nan, ƴaƴan marmari. Mutum ya je ya biya bukatansa a ƙarƙashin bishiya wacce take da ƴaƴa, mutane za su buƙaci amfana daga ƴaƴan bishiyar, wannan haramun ne, an hana. Au mawaridil miyahi, ko kuma wurin ɗeban ruwan mutane, wurin da mutane ke zuwa su ɗibi ruwa, sai mutum ya je samu bakin gaba na wurin ya yi ba haya a wurin ko kuma ya yi bawali a wurin, duka gaba ɗaya an hana. Ba ba haya ba kawai, hatta bawali an hana yi a nan. Na wannan yana nuna maka yadda addinin musulunci yake kula da lafiya, yake kula da ainihin filin ɗin mutane. Wani idan ya zo ya gani hankalinsa zai tashi, abun ba zai masa daɗi ba, za ka ƙyamatar mai cin 'ya'yan itacen ko kuma ruwan da zai ɗiba a nan, ko kuma ya zama cewa bawalin da aka yi ko ba hayan ya gurɓata ruwan da za su yi amfani da shi. Duka addinin musulunci ya hana saboda irin waɗannan dalilai. Na yake cewa wa qari'atit tariq, ko da kuma tsakiyar hanya ko mararraba na kan na hanya, yadda mutane ka zo ka tarar da ainihin wato tsakiyar hanyar su ko kamar na tsallake. Na wannan sashen hadisi ne suke cewa lima rawa Mu'adh, ko saboda wayannan haramcin da aka nuna saboda abin da Mu'adh bin Jabal ya rawaito, qala yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce ittaqul mala'ina thalath, ku guji abubuwa guda uku da suke janyo la'anta. Abubuwa guda uku da suke janyo la'ana, ku guje su. Na farko alburaz fil mawarid, yin ba haya a mashayar ruwa, wurin da ake ɗiban ruwa shine mawarid. Wa qari'atit tariq, da kuma tsakiyar hanya ko mararraba, shi ma a guje yin ba haya a nan. Wa dhilli, da kuma inuwa, shi ma an hana, kada mutum ya je ya yi ya biya bukatansa a inuwa, shi ma an hana. Wannan hadisi Abu Dawud ya rawaito da Ibn Majah wa isnaduhu hasan, hadisi ne ingantacce, ingantacce. Na'am. Wala hadisi Abi Huraira, saboda kuma har ila hadisin da aka rawaito daga Abu Huraira radiyallahu anhu, Allah ya kare yadda a gare shi, annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qal, lallai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce ittaqul la'inaini, ku guji la'anta guda biyu ko masu sa la'anta guda biyu. Qalu wa man la'inan, sahabbai suka tambayi manzon Allah menene abubuwa guda biyu masu sa la'anta ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah? Qala, manzon Allah ya ce allazi yatakhalla fi tariqin nas, Su ne wadda suke yin ba abin nan, suke ba haya a hanyar mutane, aw fi dhillihim, ko kuma a inuwansu. Yin haka yakan jawo la'anta, mutum ya shiga ƙarƙashin la'anta. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kare. Kama yahrumu alaihi qira'atul Qur'an, kamar yadda wanda yake shiga bayi, wanda yake cikin bayan gida, ya haramta a gare shi karanta Alqur'ani. Wa yahrumu alaihi istijmaru birrawfi, ya haramta a gare shi istijmar, tsarkin da ba na ruwa ba, ko tsarkin tsakuwa ko tsakonkwani, ya haramta mutum ya irin wannan tsarki birrau, da kashin dabba, aw azmi, ko yayi da kashi, haramun ne, aw bi ta'amil muhtaram, ko da abincin da ake darajawa, shi ma haramun ne mutum yayi. Wani abin da Larabawa na ga suke da shi shine mutum yana tafiya a mota ko a keke ko abin hawa, mota ai ƙarshe ma kenan ko, yana tafiya inda a ce idonsa zai kai kan ƙanzo na abinci ko na busasshen biredi, zai yi fakin ya ɗauki abincin daga kan hanya, ba zai ma bari a taka ba. Mutumin da baya bari ma a taka, ya kuma ma zai je yi tsarki da shi? Kaga zai yi wahala. To suna daraja abinci ƙwarai da gaske, hatta wanda ya gurɓace ya lalace ba za a amfani da shi ba, ba za su bari a taka ba, sai dai a kai shi wurin da aka keɓance na zubar da shara a ajiye shi a nan. Na'am. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana. Malumin suka ce hatta abinci wanda yake muhtaram, wanda ake darajawa, shi ma ya haramta mutum yayi ya ainihin wato kawar da najisan sa da shi. Li hadithi Jabir radiyallahu anhu, saboda hadisin da aka rawaito daga Jabir, Allah ya kara yadda a gare shi, ya ce nahan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam an yatamassaha, an yutamassah ko bi azmi. Manzon Allah ya yi hani a yi shafa, ma'ana a katse ba haya da kashi, au bi ba, ko da kashin dabba. Wa yahrumu qada'u al-hajati bayna quburi muslimin, haka nan ya haramta a biya buƙata a tsakanin kaburburan musulmi. Ka je ka samu kabarin musulmi ka tsuguna a tsakiya, mutum ya biya buƙata, wannan manzon Allah ya haramta. Na'am. Baina quburil muslimin. Qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, la ubali a wasatul quburi qadaytu hajati aw wasatul suq. Ban damu ba a tsakiyan kabari na biya buƙata ko kuma a cikin kasuwa. Me ma'ana? Ma'ana wannan muƙarana ce aka yi. Yaya kake ji da mutuncinka da hankalinka da tunaninka ka je tsakiyan kasuwa ka biya buƙata, mutum ya je yi ba haya? To in dai har za ka iya yi a ainihin wato tsakanin kabari ko a kabari ko a makabarta, to ma ya kyautu za ka iya yin shi a tsakiyar kasuwa kenan. Mutane ne nan kwance, kamar yadda kasuwan ma mutane ne can, idan kai za ka cutar da su, haka nan mamatan da suke kwance cutar da su a bayan sun mutu shi ma haramun ne, kamar cutar da su ne a lokacin da suke raye. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi muqaranan yin haka. Wanda zai yi a abin nan, to shikenan, kar ma ya damu, ya je cikin kasuwa ma ya iya yin haka. Kenan wannan an kai makura ne, manzon Allah ya kai makura yadda zai kyamatar ma mutum abin, ya nuna cewa abin lallai in ma mutum ya ɗauke shi wani abu ne mai sauƙi, to abu ne wanda yake ba mai sauƙi ba, kamar yadda mai hankali ba zai je kware suturansa a cikin kasuwa ya biya bukatarsa ba. Na wannan shine ƙarshen matsala ta huɗu wanda suka yi magana akan ababen da aka haramta wa mai biyan buƙata yayi. Akwai tambaya akan wannan? Na'am.
Tun daga wancan ma.
Tun daga baya can? Na'am.
Ni ma ina da tambaya wancan.
Tambayoyi na guda biyu ne, ɗaya a can, ɗaya a nan.
Na'am.
Na farko a can, wurin da mutum zai yi addu'a shiga bayan gida, bismillah, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'is.
Na'am. Na'am.
In ya je wurin da ba keɓantaccen bayan gida ba ne, ta ina zai fara kuma yaya zai yi, a wani lokaci ya kamata ya yi?
Na'am.
Na biyu, kamar daji kenan.
Na'am.
Tambaya ta biyu kuma, an haramta yin istinja'i da hannu.
Dama. To shi kuma istijmari fa, tunda ina gani kamar abin zai ɗan kawo wani abin nan. Shi ma duk da hagun za a yi ne ko za a iya yi da dama shi?
Na me yake cewa an hana istinja'i da me?
Da hannun dama.
Da hannun dama. Shin shi ma istijmari za a yi da hannun, za a yi da shi ko za a yi da hannun dama, ko shi ma da hannun hagu za a yi? Shi ma da hannun hagu za a yi, ba za a yi da hannun dama ba. Na'am. Sai dai misali kila wala Allah mutum zai buƙaci, an hana, hadisin ya hana cewa wala ya'khudanna dhakarahu bi yaminihi, kada ya riƙe al'auransa da hannunsa da dama.
Kar a riƙe. That is the problem. Na'am.
A gaba in ka kiyaye sai ce wa huwa yabulu, alhali yana bawali. To idan ka zo za ka yi istijmari, to kuma mutum ba kowa zai iya yi da hannu ɗaya ba.
Oh.
To yanzu za ka yi, an hana ka ka yi da hannun dama, a ka riƙe al'aura da hannun dama, kuma an hana ka yin istijmari da istinja'i da hannun dama. To yanzu ya za ka yi? Shine sai ka ɗauki wala ya akhudhanna dhakarahu bi yaminihi wa huwa yabulu a lokacin da yake yi. Idan ka zo za ka yi istijmari sai ka riƙe al'auran kenan da wannan hannun daman, sai ka katse da hannun hagu, saboda hannun hagu ya zamo shine ya zamo ya yi mubasharan najasa, ya taɓi najasan ba hannun dama ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Na'am, wannan ya fi sauƙi.
Na'am.
Wannan ya fito.
Ya.
Sai ɓangaren abin da ya shafi tambayanka na biyu, kake cewa me?
Lokacin da mutum zai yi za
Ya je bayan gari.
Yawwa, lokacin da zai biya buƙatarsa a sarari ba a makewayi ba.
ka yi buƙata wurin da babu ta ina zai fara zai addu'a?
Na'am, ina ya kamata ya yi? Idan ka zo, ƙila ka zo nan kana ganin cewa wuri ne wanda yake mai tsafta misali, nan kuma za ka shiga ƙazantan kenan, wurin da ƙila galibin mutane sukan yi.
Na'am.
To daga ka zo bakin boda daga wurin da yake ainihin wuri mai tsarki, sannan sai ka yi, sai kuma ka faɗa wurin najasa.
Na'am.
Na'am, wannan haka ya kamata ya zamo. Na'am, wallahu ta'ala a'lam, Allah shi ne mafi sani. Ka ce akwai tambaya kan wannan malam?
A ya gamsar da ni tunda ya haɗa da nawan.
To, da naka?
Dama nawan bambancin su kawai a gida ne.
Na'am.
Yauwa, nashi kuma a bayan gari.
Na'am.
Sai na fahimci to ai mun bai ba wala kawai da ka zo ga ƙofan shiga bayan gidan kawai sai ka tsaya karanta kawai sai ka shiga.
Yauwa da ƙofa.
Mashi. Mashi. Al-mas'alatul khamisa, mas'ala ta biyar wadda ita ce mas'ala ta ƙarshe a wannan babi na uku, suka ce ma yukrahu fi'luhu lil mutakhalli, abin da aka kyamatarwa mai kewayawa ya aikata. Wancan na farko, matsala ta uku, ma yusannu fi'luhu, abin da aka sunnanta aikata shi. Na matsala ta huɗu kuma ma yuhramu fi'luhu, abin da aka haramta aikata shi.
Na'am.
Nace ma'anan aikata haramtawa, idan mutum ya aikata kenan ya cancanci a yi masa me? A yi masa uquba, sai dai idan Allah ya ji kansa ko kuma ya zo da wasu alhasanatul mukaffirat, wasu kyawawan ayyuka masu kankare laifuffuka, ko kuma mahdu rahmatillah ya lulluɓe shi.
Uquba. Na'am.
Wannan kuma ma yukrahu fi'luhu lil mutakhalli, abin da aka kyamatarwa aka karhantawa kenan, wannan bai kai wancan ba.
Na'am.
Amma tun da dai an ce yukrahu, duk da dai an ce yukrahu aka kyamatar, wa ya kyamatar?
Allah.
Shari'a ya kyamatar ko ta kyamatar ba? Allah Tabaraka wa ta'ala da manzonsa su ne masu shar'antawa. Don haka kenan duk da cewa an nuna maka wannan din bai kai wannan ba, amma wanda ya kyamatar da abun shine ashari, shine mai shar'antawa, to ko ya kamata a ce mutum ya guje shi. Wanda hatta ko da iyaye a gida suna yi ma 'ya'yansu faɗa su ce na nuna maka ba na son abu kaza nan, ba na son abu kaza, amma ka ƙi kiyayewa. To ya kuma idan Allah ne ya nuna abun baya son shi, kenan min babi aula shi ya fi cancanta a nisance shi.
Min babu.
Ba kamar yadda wani yake cewa ai makaruhi ne ba haramun ba ne, sai kuma ya aikata, ya manta wanda ya sanya abun ya zamo makaruhi abun kyaman shine Allah Tabaraka wa ta'ala ko ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Da haka suka ce yukrahu, an kyamatar, hala qada'il haja, yayin biyan buƙata, istiqbalu mahabbir rih, fuskantar ainihin wato inda iska ke kadawa. Iska idan yana kadawa yana tasowa daga gabar yayi yamma. To idan ka zo biyan buƙata kai kuma kada ka fuskanci gabar ɗin.
Ko da yake wannan ma an riga an hana wannan. Na'am. Idan misali iska yana kaɗawa daga, yana tasowa daga arewa yayi kudu, to idan ka zo kai kuma kar ka kalli me? Karka kalli arewa, domin iskan yana kaɗawa ne zuwa kudu. Kai kuma fitsarinka, bawalinka idan ya tafi arewa, tunda iska yana komawa kudu, zai iya kuma dawowa da shi. Wannan shine hikiman, sai ya zamo tartsatsin haka ya ainihin taɓa mutum, tare da cewa ba lallai ba ne kila hakan ya faru, amma yiwuwan hakan ya faru fa akwai shi. Don haka sai aka kyamatar maka da haka. Amma dai ka riga ka ji a baya cewa akan yi ma mutum azaba a kabari ta dalilin mai fitsari, idan mutum bai tsarkaka ya kuɓuta daga fitsarinsa ba. Don haka suka cewa bila ha'il, wanda yake ba tare da ainihin wato shamaki wanda zai kare ƙarfin iskan ba. Li'alla yartadda, ko haka ne? Li'alla yartadda al-bawlu ilayhi, saboda, na'am, saboda kada fitsarin yartaddu ilaihi ya zama cewa ya dawo masa, yana fitsarin kuma fitsarin yana koma masa. Wa yukrahu al-kalamu, haka nan an kyamatar wa mutum yayi magana a lokacin biyan buƙata, idan ba haya ne ko bawali. Wannan an kyamatar wa mutum yayi magana a lokacin da yake biyan buƙata. Wanka fa ya shiga ciki?
Shiga ba. Wanka bai shiga ba.
Wanka bai shiga ciki ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi haka, shi ya yi magana lokacin kuma yana wanka, ainihin wato a Ummu Aiman ko ta zo take yi masa sallama, manzon Allah kuma ya yi magana a wannan lokaci. Na'am. Faqad marra rajulun wan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yaqulu, yake cewa hakika wani mutum ya wuce alhali manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana bawali. Fa sallama alaihi, sai wa manzon Allah sallama. Falam yarudda alaihi, sai manzon Allah bai mayar masa da sallaman ba. Me ya hana manzon Allah mayar masa da sallaman? Saboda manzon Allah yana bawali. Wanda ya nuna cewa ba a son yin magana a lokacin da mutum yake bawali kenan. Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito. Wa yukrahu an yaqula fi shaqqin wa nahwihi, ya haramta mutum yayi bawali a cikin rami, ramin kwari, rami, mutum ya ga rami a ƙasa sai ya ainihin wato tsira fitsarinsa a cikin wannan rami. Shi ma yukrahu, an kyamatar, shari'a ta kyamatar wa mutum kada ya yi haka. Li hadithi Qatada an Abdullahi bin Sarjis, saboda hadisin Imam Qatada wanda ya raso daga Abdullahi bin Sarjis, yake cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, lallai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, naha an yubala fil juhri, manzon Allah ya yi hani kada a yi bawali a cikin juhur, a cikin ramin kwari. Yake cewa qila li Qatada, aka ce wa Imamu Qatada, fama balul juhri, me ya samu ramin kwari da ba za a yi fitsari a ciki ba? Qala, sai ya ce yuqalu, saboda ana cewa innaha masakinul jinn, ai wuraren zaman aljanu ne, in kai kuma suna iya cutar da mutum, Allah Tabaraka wa ta'ala ya kare. Wa li'annahu la ya'manu an yakuna fihi haywanun fayu'dhi, haka nan kuma mutum bai zai amintu ba, ta yi kila yana cikin ya akwai wani dabba a ciki mai cutarwa, sai ya fito kuma ya cutar da shi. Kamar yadda muke gani, akwai nau'in ƙwarin da akan kama su ne ta hanyar kwarara musu ruwa a rami. Misali gyare ko, shi ma yana daga cikin dabban da idan yana da rami kana so ka kama, sai ka yi ta tuttuɗa masa ruwa a ciki, da ikon Allah sai ya fito. To akwai ƙwarin da da ruwa ya cika ramin su za su yi waje. To in mai cutarwa ne kuma zai iya cutar da mutum, Allah ya sauwaƙe. Aw yakuna, na'am, aw yakuna maskanan lil jinni fayu'dhi, ko ya zama wurin kwanan aljanu ne, wurin zaman aljanu ne, kuma ya musu fitsari su cutar da shi. Wa yukrahu an yudkhala al khala'a, an yudkhala al khala'a, ko an kyamatar kada a shiga ban daki bi shay'in fihi dhikrullah illa li haja, da wani abun da yake kunshe da ambaton Allah, sai dai in buƙata ya zama dole, to wannan ku kenan, ad-daruratu tubihul mahdhurat.
Sai suka ce li'annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, saboda manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance kana idza dakhala al-khala'a wada'a khatama, ya kasance idan zai shiga ban daki yakan cire zobansa. Sai dai wannan hadisi hadisi ne yana da rauni. Na kamar yadda a ƙasa suka ce rawahu Abu Dawud, Abu Dawud ya rawaito hadisi mai lamba na 19, wa Tirmidhi bi raqam, Imam Tirmidhi ya rawaito hadisi mai lamba 1746, haka nan Imam Nasa'i ya rawaito hadisi mai lamba 5228, Ibn Majah ya rawaito hadisi mai lamba na 303. Wa qala Abu Dawud, Abu Dawud ya faɗa ba da ikhraji, bayan fitar da wannan hadisin, ce hada hadithun munkar, wannan hadisi ne wanda yake munkari, nau'i ne kuma na hadisi mai rauni. Wa qala Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya ce hada hadithun hasan gharib, wannan hadisi ne mai kyau amma gharib, duka dai sashi ne na rauni. Wa da'afahu al-Albani, Imam al-Albani ya rauna hadisin. Wa ala al-qawli bi da'fi hadha al-hadith, bisa ga zance na ainihin wato ganin cewa wannan hadisin hadisi ne mai rauni, wa adamu salahiyatihi, da rashin kyautatuwansa da ihtijaji, wurin a kafa hujja da shi, fi hadhihi mas'ala, a wannan mas'ala, fa innal aula wal afdal, sai dai abin da yafi cancanta ko yafi fiko, Allah ya dukhula al khala'a, kada mutum ya shiga ban ɗaki, bi shay'in fihi ismullah, wanda yake akwai sunan Allah a ciki, bila darura, ba tare da wata darura ba, ikraman lismihi, domin girmama sunan Allah ta'ala, wa ijlalan.
Na'am.
Na kenan wannan saboda girmamawa za a yi haka, amma ba saboda hadisin ba. Na don haka suka ce amma inda alhajati wa darurati fala ba'as, amma idan buƙata ta kama da kuma lalura, to wannan fala ba'as, babu laifi idan mutum ya haka saboda lalura ce.
Na'am.
Yake cewa kal hajati ila dukhuli bil awraq naqdiyya, kaman buƙatuwa na a shiga makewayi da kuɗi, shine awraq an-naqdiyya allati fi hasmullah, wanda ana iya samun sunan Allah a ciki. Na fa innahu in tarakaha kharijan kanat urdatan lis-sariqa, idan ya barta a waje, ya ce zai dora a katanga ko ya ajiye ya shiga ban ɗaki, to ya bujiro da ita ga sata, ana iya sacewa, awin nisyan, ko ma ya manta. Yake cewa ammal mushafu, amma kaga alqur'ani, fa innahu yahrumu dukhulu bihi, wannan kan ya haramta a shiga ban ɗaki da shi, sawa'un kana zahiran aw khafiyan, qur'anin a fili yake ko yana ɓoye ne
Na'am.
Na'am.
a cikin aljihu ko a cikin wani abu daban, li annahu kalamullah, domin zancen Allah ne, wa huwa ashraful kalam, domin shine mafificin zantuka.
Na'am.
Wa dukhulul khala'i bihi fihi naw'un min al-ihana, shiga ban ɗaki da shi akwai wani nau'i na ainihin wato a wulaƙanta alƙur'ani. Amma maluma suna ganin cewa da yawa maluman zamani dangane da abin da ya shafi misali, ya ce kamar yadda maluman a nan sun ce ƙur'ani nan a sarari yake ko a ɓoye.
Na'am.
Misali wayoyinmu na hannu da yawa za ka tarar akwai alƙur'anai a ciki. To yaya shi suna iya shiga zahiran au khafiyan, a ɓoye? Da yawa cikin maluma suna ganin cewa wannan wani nau'i ne na abu kamar yana iska, ana iya kashe shi ya zamo babu shi.
Babu shi ƙwarai.
Na'am, don haka da haka suna ganin cewa babu laifi idan mutum ya kashe din zai iya shiga, ya zamo babu ai alamansa gaba ɗaya. Na'am, kuma shi abun nan ne a waya ne asalinsa, ba mushaf sunansa ba gaba ɗaya. Na'am, bari ya zamo cewa akwai nau'i na ihana ɗin. Na'am, wallahu ta'ala alam, Allah Tabaraka wa ta'ala shine mafi sani. Wannan shine ƙarshen babi na uku a wannan littafi na al-fiqhul muyassar. Allah Tabaraka wa ta'ala ya dace da mu. Na'am, ya lokacin?
Malam, akwai tambayan na sati 2 da ya wuce ko yaya ne maganan dorina.
Na'am, akwai Maganan dori na ruwa, saura na dori na ruwa.
Dorina ruwa an yi na kada, saura na dorina.
Na'am. To insha Allah dai za mu bashi zuwa wani sati insha Allah.
To shi
Na'am, insha Allah.
Alhamdulillah, godiya.
Shawara minti 3.
Lokaci ya kusa.
Lokaci ya kaci ba? To khalas.
Ai wallahi lokacin yayi sauri yau.
To abin da muka faɗa daidai, Allah Tabaraka wa ta'ala